Dangin Rahama sun yo kanta. Khalid ya tashi ya kare, ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri." Babban cikinsu ya ce, "Malam, ka ga ba mu san ka ba, ka matsa mu rorrotse mata kai. Da muke cewa ta fita ai bata bar gidan ba." Ce, "Don Allah ku yi haƙuri, laifina ne, ni na tursasa Rahama da ta zo ta neme ku, saboda ku jininta ne, amma babu damuwa, za mu tafi." Khalid ya sa hannu a aljihu, ya zaro rafa ta 100,000. Mazan nan suka fara ture-ture, kowa yana buƙatar ya kai hannu ya karɓa. Babban cikinsu ya samu nasarar ture su ya dafe wannan kuɗin. Ya ce, "Ai ba ku mana bayanin cewa da arziki kuka zo ba. Kuna ganin baƙi ba za ku shimfiɗa musu tabarma ba?" Nan take yanke suka danna zabi guda biyu a wuta. Ya ce, "Yanzu ina sauraron ka, me ke tafe da kai, Alhaji?" Ya ce, "Ni neman auren Rahama na zo." Ya ce, "Ai mun riga da mun baka ita, a nan ma kawai sai a ɗaura auren." Khalid ya ce, "A'a, na zo ne saboda mu nemi yardanku. Iyayena za su zo su nemi auren Rahama a gunku, kuma Rahama za ta zauna a nan na kwana 2 kafin na a yi auren." Ya ce, "Ga nan ɗaki nawa ne, ni zan tattara kayana kawai, zan bar mata tabarma da filon da ke ciki, ta zauna a ciki. Menene a ciki? Ai mun yi kewan mahaifiyarta sosai, mun yi kewan rashinta sosai." Kawai ya fara kukan munafunci yana share hawaye. Khalid ya ce, "Ka yi haƙuri, addu'a kawai take buƙata, addu'a za ku dinga mata." Ya ce, "Amma abin da nake so, zan wakilta ka akan ka siya wa Rahama katifa da jan inda za a dinga tayarwa a nan gidan, a yi wayarin saboda yanayin weather akwai zafi, da kuma TV da AC da za a saka mata." Ya ce, "Ai ko muna da wani mai gyara, yanzu zan je in kirawo shi." Ya ce, "Mu yi lissafi nawa zai ci." Ya ce, babban yaya bai yi wata wata ba ya fita ya je ya kirawo mai gyara. Khalid ya ce, "Nawa kuɗin zai ci?" Mai gyara ya lissafi ya ce zai ci ₦370,000. Khalid ya cire ₦500,000 ya danƙa babban yaya. Ya ce, "Gashi nan, ka riƙe ₦130,000 ɗin saboda zirga-zirga." Mazan gidan suka fara cewa, "Wallahi Alhaji, idan kuɗi ya shiga babban hannun babban yaya ba lalle ya ba mu ba. Kafin ka tafi ka sa baki ko 40,000 40,000 ne ya ba mu." Khalid ya yi murmushi ya miƙe. Khalid ya nufi mota ya ciro bandir ɗin 100,000 a cikin motar shi, ya rarraba wa kowa na cikin gidan, sannan ya ƙara wa babban yaya ₦100,000, ya ce, "Don Allah a ci gaba da kula da Rahama." Babban yaya ya ce, "Ai ko baka faɗa ba, Rahama jininmu ne, Rahama yayata ce ta haife ta, ni nake binta. Zan kula da Rahama tamkar yadda zan kula da 'yar cikina." Khalid ya ce, "Na gode babban yaya, yanzu ni zan wuce." Suka bi Khalid har jikin mota suna masa bye-bye. Khalid ya ja mota ya wuce, suka nemi mai abin hawa suka hau. Suna mai bye-bye har suka raka shi har bakin titi na Kaltungo. Khalid ya wuce, ya je ya samu mahaifiyarsa ya mata bayanin duk abin da ya faru. Khalid Hajiya ta wakilta yayan mahaifin Khalid, sannan ta wakilta yayanta mahaifin Salma. Babban bakin cikin Hajiyar Salma wai a ce har da baban Salma ya tafi nema wa Khalid aure. Bayan sun je sun tambayi aure an ba su, Khalid ya dawo suka ci gaba da shagalin biki. Kullum idan ya zo gaishe da Hajiya sai Hajiya ta mai nasiha. "Khalid, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matanka da amana, ka ba wa kowacce haƙƙinta, kar ka yi bambanci, kar ka biye kishin Salma, ka riƙe Salma hannu bibbiyu. Salma ‘yar wana ne, daga ni sai shi a duniya muka rage." Khalid ya ce, "Insha Allahu Hajiya, ba za ki taɓa samu na da wani kuskure ba. In Allah ya yarda zan riƙe su hannu bibbiyu." Auren Khalid da Rahama ya rage saura sati ɗaya ya rage. Rahama ana nan ana ta shan ƙanshi, dinko Khalid ya ɗabi masu gyaran jiki ya kai su Kaltungo, sai gyara Rahama ake yi. Gwaggon Rahama sai shiga da fice take yi, ta shiga nan ta fita nan, saboda ta san duk yadda aka yi za ta samu kuɗaɗe masu yawa a hannun Khalid idan har ta lura da. Yau ranar Juma'a ta kasance ranar ɗaurin auren Khalid da Rahama. Bayan an ɗaura aure, biki ya yi biki, don har gwamnan Gombe ya halarci wannan biki. Biki ya yi biki. Ranar da aka ɗaura auren Rahama da Khalid, ranar mahaifin Khalid ya dawo Najeriya, amma bai samu halartar bikin ba sakamakon bai shigo da wuri ba. An ɗaura auren Rahama an kai ta garin Kano. Rahama na zaune a falon Hajiya kanta a rufe.
Hajiya ta dafa ta ta ce, "'Yata, ki ji tsoron Allah, ki zauna da abokiyar zamanki, ba kishiya ba ce, 'yar uwa ce a gare ki. Kar ki biye duk wani hali da za ta nuna. Ki riƙe ta tamkar yaya a gare ki. Yi na yi, bari na bari. Mahaifin Khalid zai shigo ku gaisa, sakamakon baki taɓa ganin shi ba." Rahama ta ƙara jan mayafin da ke fuskanta ta ƙara rufe fuskanta da shi. Sallama ta ji muryar da take Sallama ya yi, ta ji muryan ta ce, "Tabbas wannan muryan Alhaji Nasiru ne, idan kuma ba muryan Alhaji Nasiru ba, wannan murya ta yi kama da na Alhaji Nasiru." Ƙarasowa ya zo ya zauna ya ce, "Amarya ba kya laifi, kamata ya yi mu ga fuskan wannan amaryar ko?" Rahama da sauri ta ɗago fuska ta kalle shi. Tabbas wannan Alhaji Nasiru ne wanda ya lalata mata rayuwa, ya sa aka mata biki lokacin da take gidan gala shekara 12 da suka wuce. Alhaji Nasiru da Rahama suka yi kallon kallo. A razane duka suka miƙe tsaye. Idan wannan shine farkon shigowar ka tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki 'Yar Bariki kashi na 17 zai riske ka. Idan kana da wani sharhi ko kuma kuna da wani shawara da za ku bamu mu tattauna da ku a comment.